Akwai an ce a zamanin Annabi Musa, wani ya taɓa zuwa ya tambaye shi, roƙe shi, ya ce, "Ina da wata buƙata wajen Allah, ka roƙa min Allah." Amma shi bai gaya masa bukatan ba. Sai ya ce to, sai ya roƙa masa Allah, "Ya Rabbi, ka biya bukatun wannan bawan naka." Aka ce da ya tashi daga nan, akan hanya sai zaki ya banke shi, ya kace-kace da shi, bai ci naman ba, ya yaga shi ya tafi ya bar shi. Sai aka ce ma Annabi Musa, "Wannan da kai ma addu'a ɗin nan kace Allah ya biya masa buƙata, gashi nan zaki ya gargara shi." Sai shi, "Ya Rabbi, wannan ya zo ya roƙe ni a biya masa buƙata, sai kuma yanzu nan." Ka san ba zai wai bukatansa shine zaki ya kashe shi ba ko? Wa zai ce da Allah ka biya mu, roƙa min Allah ya biya mu buƙata ta, sai zama a ce me bukatan shi, ina son zaki ne ya kashe ni ya yaga nama na. Ka san ba zai ba ko? Sai ce, "Ya Allah, wannan bawan naka ya ce in roƙe ka ka biya masa buƙata, sai kuma gashi kuma abin da ya same shi." Sai Allah ta'ala ce, "Ya Musa, shi wannan mutum abin da yake so ba zai iya samu da aikinsa ba. Shi yasa na tura mashi wannan masifar don in ba shi wannan abin da yake so." To ko ba gaya maka ba, wannan mutumin me yake so? Yana son ya zama sarki ne? Yana son ya kuɗi ne? Me yake so? Kai ko da gani, ko ba a gaya maka ba, kai ka sani yana da wata buƙata ne, yana son Allah ya fi masa zunubansa ne ya kai shi aljanna, kar ya sa shi a wuta, ya kai shi aljanna. Sai aka ga to ai yanzu in za ka yi aiki ne ka samu wannan ba zai yiwu ba, shine sai aka tura masa bala'i. Sai shi kenan sai aka kai shi wannan. Tun da kashe shi aka yi, kasan cewa ba, kasan ba wani abu ne na duniya ba. Ko da wani abu na duniya ne ba kashe shi za a yi ba. Da ya roƙe, da yana roƙon ya arziki ne, kila ba sai ya rayu. To ba zan ba kuma wani labarin kuma. Wannan kuma wani mutum ne shi kuma ya zo zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce talauci ya dame shi. Manzo Allah ya roƙa masa ya rabu da wannan talauci, ya wadata. Sai manzo Allah ya ce, "Ya Rabbi, ka wadata wannan bawan naka." Sai aka tambayi manzo Allah, aka ce, "Dukiyar mai yawa ko kaɗan?" Sai manzo Allah ce, "Mai yawa." To da ya tashi, sai manzo Allah ya mashi addu'a, Allah ya ba shi dukiya mai yawa. Sai tashi, da yana tashi akan hanya zai koma gida, sai ya zama makaho. A kaya kaya ba a gani, ya je faɗa a rijiya ya karere. Aka fito da shi karere, ya jinya ya mutu. Oh, sai manzo Allah ya ce, "Ya Allah, wannan mutumin yana fama da talauci, na roƙe ka kuma ka ba shi, ka azubata ta shi arziki, kuma sai wannan abin ya same shi." Sai ce, "Ai kai kace mai yawa, mai yawa ba shi a duniya. Da ɗan kaɗan kace sai a ba shi a nan, amma tun da mai yawa ne, ba mai yawa a nan duniya." To arziki mai yawa sai ina? Sai aljanna. Eh, so kaga shi kawai shi wannan, tun da arzikin mai yawa ne sai aka samu shi. Kun ga Allah, mutum yana fama da talauci, ya zama makaho, ya faɗa rijiya, ya karere, an fito da shi karere, ya jinya, ya mutu. To kaga wato masifofi ne da aka sa mishi domin a kai shi ga wani dukiya mai yawan gaske. Kila an ce da an ce ɗan kaɗan ne, kila da ya fi kowa arziki a garin, tunda an ce ɗan kaɗan ne. To amma tun da yake mai yawa ne, sai aka ce a ai dai mai yawa ne ba shi an shi ne, sai aka yi shi can. To kun ga darajoji na tare da irin wannan. Saboda haka ainihin mutum akwai akan ci akwai abin da ke ce masa ihtisab. Ihtisab da Arabiya, da Hausa sai su ce biɗi lada wajen Allah. Ihtisab, in aka ce maka ihtisab, ma'ana biɗi lada wajen Allah. Wato duk abin da ya same ka, ka jingina abin ya zuwa ga Allah, ka nemi Allah ta'ala ya maka sakayya, ka nemi ladan wannan wajen Allah, to sai Allah ya kamba lada. Ko me za mu yi ihtisab, har wanda aka kashe masu ma akwai da aka kashe a cikin wata addu'a muka ce sabran wa ihtisaba, suka daure suka kuma bi ladan wannan a wajen Allah, da kuma wanda aka ji ciwo, da wanda suka gama da bala'o'i iri-iri. Duk inda mutum ya daure ya yi ihtisabi, sabr, ya daure, sannan kuma ihtisabi ma'ana Ya nemi lada wajen Allah na abin da ya same shi, to zai sami lada ba kaɗan ba. Kar ya zama ya ga kamar Allah yana horonsa ne. Kun san Yazid ɗan Mu'awiya ya ce ma Ali bin Hussein alaihi masalam, ya ce ya Ali, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abin da ya sami ku na musiba, ayan Alqur'ani, to abin da kuka aikata ne, wato Allah ya hore ku ne saboda mummunan aikin kun yi laifi ne, shi yasa Allah ya ce ba ku masu. Sai Imam Zainul Abidin alaihi salam ce ba wannan ayan ba dangane da mu ta sauka ba. Wanda ta sauka dangane da mu ita ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i illa fil kitabi min qabli an nabra'aha. Duk musiban ta samu a sama ko da ta sauko a ƙasa ne ko ta sauko daga sama, to dama yana na a cikin littafi tun ma kafin a fare sama da ƙasa ne. Allah ya riga shi ne cewa za a gwada ka da wannan musiba. To mu wannan ta shafe mu. Wancan ko tana in ka karanta ayan zaka ga wancan siyakin karatun ya nuna ana yi da kafirai ne. Su ko mu'mini ake ce musu duk abin da kuka gani likai la ta'asau alama fatakum, don kar ku yi baƙin ciki da abin da ya kuɓuce muku, kuma ku yi farin ciki da abin da ya same ku, wato na alkhairi kenan. In musiba ta sami kar ku yi baƙin ciki, domin dama Allah ya shirya. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai dukkan mai fariya, mukhtar mai takama, fakhur mai yawan fariya, shine kaza shine kaza. Duk abin da ya same ka in na alkhairi ne ka gode ma Allah, don ka san dama shiryayye ne. In wata musiba ce ta same ka, ka daure ka ce daga wancan daga Allah ne, kar ka ɗora laifi akan wani. To kun ga wannan kenan, wato kenan dama duk abin da ya same ka dama rubutacce ne, sai kawai sai ka kwantar da hankalinka kawai. To akwai daga cikin mutane waɗanda Allah da fata labari wa minan nasi. Wannan ayan da ke cewa cikin wanda cikin mutane akwai waɗanda idan alheri ta same su, wa minan nas man idza asabatu khairun ilma annabi wa idza asabatu fitnatun inqalaba ala aqibai. Akwai daga cikin mutane wanda idan alkhairi ya same su sai su yi farin ciki, idan kuma sharri ya same su sai su juya baya. Kuma yana cewa kuma a cikin mutane akwai waɗanda suke idan alkhairi ya same su ya yi daidai, in kuma sharri ya same su sai su ɗauka. Ya wani abin da ke ce ja'al fitnatan nasu ka azabillah, yakan sa fitinan mutane kamar Allah yana masa azaba ne. Yawa shine ayan da abin ya kwanta mu. Sai sa ainihin in fitina ta same sai ja'al fitnatan nasu ka azabillah, sai sa fitinan mutane kamar azaban Allah, kamar wato kamar Allah yana mashi azaba ne. To ba haka ba ne. Su makiya in kuka lura abin da suka wanda suka yi ta mana shammati, suka ce ai alhaki ne, wai alhakin sahabbai ne. Dama na san sami cewa dan da ruwan abu ya sami mu dama abin da su cike ba zai wuce haka nan ba. Alhakin sahabbai ne ake ta zagi. To idan da gaske ne alhakin wani ne, to ai mu ba mu san yadda za a yi wanda bai laifi ba shi ma sai a hore shi, ko ba haka ba ne? Idan muƙaddara wata lura da misali, akwai wata mai ciki da aka harbe ta, ta haife cikin nan take tun kafin haihuwanta, kuma suka zo suka niƙe ta da ita da abin da ta haifa da tanka, suka bi ta kanta suka naƙe su. To tambaya, idan ita ta yi laifi, to shi abin da take cikin ta shi ma ya laifi mai? Tambaya, shi kuma ya laifi mai ne? Za su ce ai uwansa ta ja masa, to amma ai shi bai laifi ba ko? To Allah zalumi ga zalumin wani. Sun kashe jarirai da yawan gaske, su jariran suka yi musu laifi ne? Sun kashe masu ciki, to wanda suke cikin yasa in suka ce ai laifin, sun ce ai ko a shari'a ba haka ba ne. Don a shari'a idan da za a sami mace hukuncin kisa ya hau kanta amma tana da ciki, ba a kashe ta da ciki, sai a jira sai ta haihu. Kuma ba a kashe ta in tana shayarwa, sai a jira sai yaron ya ta yaye shi. Ba ma a kashe ta in ta yaye shi, Sai yaron ya yi famfara. Zai iya zama mustaƙilli ba tare da uwa ba, sannan a ce to ta zo a yi mata hukunci. Haka yake a shari'a. To menene laifin waɗannan mutane da kuka je kuka dinga karkashewa? Ta ina za a ce wani laifin wani ne? Ce ai sannan kuma da ma mutanen da ba su je ba su gani ba. Ciki har da maƙwabta. A Gyallesu da mutanen ɗaliban Kongo da ɗaliban FCE, da an karkashe su. Har da waɗansu maɗinka wanda suke da shagunan ɗinki. Wasu ma har sun shiga silin, aka bi su aka sauko da su aka harbe su inda suke da shagon nasu. Ma'aikatan banki, wani banki kusa da Husainiya, su ma an bibbindige su da yake suna sa baƙaƙen kaya, kuma sun ɗauka baƙin kaya shi kayan Shi'a ne, su ma su suka bibbindige su. To su ma kaga sun yi laifin ne, suna ma'aikatan banki ne kawai. To su kuma suka zagi wa ne? To idan kuma jaza'i ne, to yanzu kashe-kashen nan da ake yi na ba hankali a ciki, kaga shi mai kisan bai san me yasa ya kashe ba, wanda aka kashe ma bai san dalilin sa aka kashe shi. Kisan ba hankali da ake yanzu a ƙasar. Kun ji labarin wasu mutane da suka baro wani gari a Sokoto za su nufi Sokoto, garin birnin Sokoto ko? Aka cinna ma motar su wuta. Aka ce su an gawan su ne ana ta buɗe musu wuta. Suka ga bari su koma Sokoto ko za su samu sa'a. Sai kawai wanda ake ce ma 'yan bindiga. Ni ban san me yasa kawai mutum ya zama sunan shi wai ɗan bindiga ba. Ba ko kan gado. Haka kawai sunan ka mene, kai ɗan bindiga ne. Wai mahara ake, mahara sun kai hari. Ka taɓa jin a ce wani kuma shi mahari ne shi, a ce me yasa ka je gari, shi mahari ne kawai. In suka je gari kashe mutane kawai suke, ba su sata. Ko da a ce wai 'yan fashin daji ba su sata. Haka nan kawai sukan je su kashe har dabbobi, su yamutsa abincin mutane da ke aje a rumbuna. Kan Sokoto suna ce masa rufewa. An aje su je su yamutsa wake da dawa da me, su yamutsa su watsa. Ko su cinna musu wuta. Ko su sami Fulani su kashe, su kashe shanu. To saka to me suke yi kenan? Ko ba a lura ba? To kun ga irin wannan za mu ce to su kuma ina da ake ta kashe karkashe su ɗin nan, to su kuma suka zagi wa ne? Sun zagi annabawa ne? Kun ce jaza'i ne. Wasu sun ta murna suka ce jaza'i ne. Abin da aka yi mana yayi daidai saboda jaza'in ayyukan da muka aikata ne. Wanda duk ya ce haka nan, abin da yake cewa shine shi Allah azzalumi. Abin da ya kira Allah azzalumi. Wanda yakan kama wani da laifin wani. Kuma ga su ayoyi Alƙur'ani daban-daban, la taziru waziratun wizra ukhra. Wata wuya ba ta ɗaukar nauyin wata wuya. Kowace wuya tana ɗaukar wuyanta ne. Ta yi wasu ce ai musiba ce da in ta sauka ba ta shafan wanda suka yi zalunci su kaɗai. Sun ce to shi wa'annan yanzu da ake kashe-kashen da ake yi, shi kuma meye masiba? Meye dalili? Har yanzu da mutane su butulcin su na bani mamaki. Butulcin su na bani mamaki. Yanzu sai su ta faɗin ɓarnan da ake yi a halin yanzu, amma ba su jingina shi da mu abin da aka yi mana. Har yanzu aka ga mutum ya ƙe ƙasa ya ce su abin da aka yi mana daidai. In ka ce kaga mutanen da aka rutsa da gari ana ta kashe mutane. Ce wallahi ko wannan abu. Ce to haka suka yi shi a Zaria. Sai ku zo, oh, a su wannan abin da aka musu ai daidai ne. To in kisa, wani kisan daidai ne, wani kisan ba daidai ba ko? Kai ka yarda ana iya kashe mutum kenan ko? Ana iya kashe mutum a wani addini aka ce maka ana zuwa a iya kashe mutum haka kawai? In ma laifi ya yi, akwai ka'idan yadda ake kama mai laifi a kai shi mahukumta, a kawo shaidun da suka nuna ya yi laifin. Mahukumtan ne ta gan shi ta same shi da laifin, sai ta zartar masa. Wannan ko kawai sun kashe mutane ne ba gaira ba sababu. Sai aka ce wa ai laifin su ne. Don haka nan ne su wa'annan laifi mai suke yanzu kashe kashen ya sheƙar da jini ya zama ruwan dare a ƙasar mu. Rashin tsaro ya ratsa ko ina. Wasu suka yi ta murna cewa ainihin yanzu za su zauna lafiya tun da babu wa'annan mutane, ba a huta. To yanzu gashi suna hutawa ai. Ko? Ya kamata mutane su tana Allah ya halin da ya rage musu. Na san wasu ɗan fara magana.
Wasu sun fara cewa lallai jinanen da aka shekar a Zaria shine sanadiyan waɗannan bala'o'i da suke sauka. Don akwai ma wani babban jami'i a gwamnati dan ce ne ga mutanen suna ganewa ko ce abin da suka yi ne zama da zai ce ai suna ganewa. Wasu suna faɗa amma in private, ba su sun faɗa a public ba, amma dai wasu suna magana suna cewa lallai fa abin da muka je muka yi a Zaria nan. Kowa komai na san lokacin da tun ma ba lokacin na jin ba mu wuce shekara, ba mu kai shekara 2 ba, wani ya kawo mana ziyara, muna nan Abuja a tsare. Sai ce a nan Kaduna akwai, wai ce akwai wata mata tana ko sai da abinci da nan wanda ta sai ta kullum sai a ce mutum so wani ya mutu, sai a ce kullum sai a ce wani ya mutu a barikin. Sai ta ce wai a barikin nan ba a mutuwan Allah da Annabi ne? Duk wanda ya mutu sai a ce ya je Zaria operation. Sai ka ji soja ya yi mutu, ya je Zaria operation, ya je. Ya ce shi da kansa mai ba labari, ya ce wani kanar ya zo ya ce masa shi ya ga kwana, ya ce masa kwanan nan zai mutu. In shi wannan sai ce me yasa kake tan kwana? Ce dalili ni ne na jagoranci operation ɗin Darul Raham. In ji wannan, ya ce kuma wanda suka raka ni da mejo da captain duk sun mutu. Sau na san kwanan. To shi ma sai aka ce amma an ba shi mukami babba, an maishe shi brigadier general, shi ma ɗin kuma ya mutu. Haka suka yi ta mutuwan zubar gado, kuma sun gane ma, har sukan fahimci haka nan dalili ke. Ka ko wani aka ce a nan Zaria, sai da oga ɗinsa ya ce masa, mutum nawa ka kashe? Ya ce 51. Sai ce to zauna ka huta, ka kashe da yawa. To wani lokaci sai gashi suka je ko abin da suke cewa atisaye ne, sai ce za su dawo. Sai motar su ta arce ta yi daji. Sai shi sai ya duro. To sai motar ta riƙe kafansa, ta dinga ja, ta dinga ja. Sai ta je can gaba, ta je ta kama wuta, ta ƙone ƙurmus. Sai aka ga shi gangan jiki ya ƙone ƙurmus. Amma ashe da yake motar take jan shi, kansa ya tsinke. Sai aka tsinci kan, sai aka ga gawayin jikinsa, gawayin ba kai. Sai aka ga kan, sai aka ce, "Oh, ke wane ne?" Sai suka ce, shi ne mai cewa ya kashe shi a 51. Shi kan daga kan aka gano shi. Ga labarukan daban-daban, kwanan muka ji labaran da wannan sister da ta turo miki. Tana aiki ne a ABU Teaching Hospital? Ta je jinya ne ko? Ta je jinya. Ina yaron yana nan? A nan. Ok. Ok, na yanzu na fahimta. Ok. Tana jinyansa ne. Matar shi Abdulkarim in kenan. Ok, hannun ka ce to ko tana aiki ne a wurin? Ashe tana jinyan ne. Don ya ce mata wai to ke me dangantakan ki da waɗannan? Ta ce a wancan ɗana ne ko? Ta ce wancan ɗana ne. Sai ce mijinki ba ga alama ya santa. Sai ta ce ai mijina ya yi shahada. Ya ce a ina? Ya ce a Husaina. Sai shi wai shi yi sanadiyan kashe mutum 250 a Husainiya. Shi Haris ne. Yana posing as brother, shi nasu ne. Sai suna tsare a yace kin san gidan tabako ɗin nan? Kin gane da kitchen to aka shaƙe su, ɗan uwa suka shiga da yawa. Sai na ga ƙarfe 2n dare sai na ce ni ina jin tsuguna. Suka ce to sai ka tsuguna. Na ce shi ba zai iya tsuguna ba sai dai fita. Suka ce lallai ba za ka fita ba, in ka fita za ka tona mana, za ka tona mana. Sai ce a shi zai, sai buɗe ƙofa ya fita. Yana buɗe sai ce sai kabara. Ya ce kin san ma'anan kabara? Kiran soja kenan ne. Suna zuwa na ɗaga hannu ne musu password. A password ai akwai magana da suka yi su nuna suna su ne. Ya ce ni naku ne, amma ba ni naku ne ya ce ba, akwai kalma da suke ba juna. In mutum ya faɗi wannan kalman za su gane shi nasu ne. To shi ne sai oga ɗin ya ce ka, ya ce kuna neman insha to akwai su. Suka je suka bindige su, suka bindige su gaba ɗaya. To shi ne da suka fito suka shi oga ɗin na shi ya taɓe shi a kafa ta ce ka isa shege. Shege kai aiki. To sai shegen ya koma sai yana ma ƴan uwan dariya. Sai ce wanda ba su cika ba sun an harbe suna kwankwanci, sai yana ta dariya ce to abin da aka yi muku ya yi muku daidai ko? Ya ce sai wani ɗan uwa yana kwance sai sa kafa ya buge shi sai faɗo. Faɗuwan nan dai sai faɗi a gabansa. Sai wani abu ko ƙarfe ne sai ya huda shi. Ya same shi a shi kenan kuma sai bai ya shiga jinya. To sai saboda an kai shi, da aka kai shi shi ma tare da ƴan uwa.
Can asibiti sai ta ga cewa shi an zo da shi ne a ambulance na daban, shi kuma har ma da gadon da suke sa ambulance suka gunguro shi suka kai shi, su ga yan uwa duk a kwankwance. Shi ma ta kila ma kai ya gan ka gan shi ma a lokacin, don a lokacin da aka yi ƙwaya ta nuna yana da ko aka kawo ku.
Yana shi ma an kawo shi asibiti lokacin da.
Eh, lokacin shi yana nan, shi wannan. Sai aka sojojin suka ce ina gado, don su yan uwa duk an kwankwantar da su a ƙasa ne, ba gado a emergency. Sai suka je aka ɗauko masa gado daga store, ce ko idan likita baya da lafiya irin wannan gadon ake kwantar da shi. Sai aka ɗauko wannan gadon shi aka sa masa. Ya ce yana son kayan sanyi da barguna, suka je suka siyo mashi kayan sanyi da barguna, duk komai da komai suka kawo masa. Sai ita wannan sassan take ta tambayan shi, to kai wani iri ne aka yi? Sai ce ai ba ta gane. Shi yake ba da labarin shi ya sanadiyan kashe mutum. Ya ce sai yake cewa a kawo mashi apple ya ci mai. Ya ce ina cin apple ɗin ne domin tsutsa ta sami na ci ina ci. Shi a kawo mashi kuma kaza, ya ce abin da zai ci dai saboda ainihin. Ta ce to amma ba wanda bai san shi ba ki gane ba. Shi wannan raunin da ya same shi ɗin bai iya warke ba, a gabansa ne, amma sai ta ce na ciccige naman gaban ya zuba. To dai da ƙarshe dai ya mutu ɗin. Sojojin sun zo su ɗauke sun tafi da shi. Amma Haris ne, brother.
Wannan ma abin nan Rasulul Akram.
Eh, yana da Rasul Akram. Nan Zaria ke. Za a Jos yake, sai aka yi mashi transfer zuwa Zaria. To, akwai irin wa'annan shi har ya shawo shi sanadiyan kashe mutum 250. To amma shi ma dai ya cika, wai yana cin apple ne don tsutsa ta sami na ci. Shi ya san zai zama abincin tsutsa kenan. To ire-iren su ga sunan birjik wanda suka ganin jaza'i, amma kuma dai yana ganin sai ce mutanen suna lura kuwa, suna ganewa kuwa. Don haka hayan suna da kumajin su ci gaba da barna ne. Saboda ko don Allah ya ƙyale manya-manyan ne, ka san Allah ta'ala kan ƙyale azzalumi har sai ran da ya kama shi. In da ya kama shi kuma shikenan ya zo ƙarshe ke. Kamun Allah na nan tafi, ko da ya yi jinkiri. Tun shi don Allah ba jin tsoron abu zai kuɓuce masa. Ba jin tsoron abu zai kuɓuce masa. A cikin masuri Allah baya gaggawa, domin mai gaggawa inna ma ya ajulu man ya khaful faut. Mai gaggawa shine yake jin abu zai kuɓuce masa. Wa inna ma yataju ila dhulm ad-da'if, kuma rarrauna ne ke yin zalunci, shi kuma Allah ya ɗaukaka burbushin wannan, ba ƙaramin ɗaukaka ba. Shi Allah ta'ala ba jin tsoron abu zai kuɓuce masa kuma ba ya zalunci. Lokaci ne kawai ke jira, sakamako na nan. To, nasiha dai na san daidai gwargwadon na, sai dauriya, sai dauriya, sai dauriya insha Allah. Allah kan ba malada, Allah kan ba malada, ya kan ba malada, sai dauriya insha Allah. Kuma ba mun fi dare ne cewa kuma mutane wanda suke da abin nan kasaran da ainihin ya dan ƙofar da su cewa za su warke ba. Hankali da komai mai yiwuwa ne wajen Allah ta'ala. Ni da nake magana da ku, in na ga muku odil in za su mutane za su yi mamaki. Yawa. Saboda an mana harbin mutuwa ne. Harbin da ba za a yi a rayu, ba za a yi mu rayu da wannan harbin. Ta malama tana gabana, cikin ta suka dinga dora sashi, ka dinga dorawa, amma bai huda cikin ba, har ma sai da aka je asibiti an buɗe cikin a ga ko harsashi ya shiga, aka ga shiga, sai aka Allah ya tattaro harsashin ya sa a wuri a ƙugunta, sai ta kwashewa. To, kuma ga hannuna an dagargaza ne, nan ma akwai tafin hannuna an harba, mutum ba zai ɗauka ma ya tsina za su yi aiki ba, sun tattare ne suka tauya. Sannan kuma ainihin ga nan kuma hannun mutum ya duba ainihin an ta gargaza hannun ne, da nan da nan haka ne. Mutum ba zai taɓa tsammanin hannun nan zai rayu ba, haka nan an sagale kafa kuma cinya nan an dagargaza ne, duk ƙasusuwan an farfasa. To amma cikin ikon Allah sai kawai da aka je an yi ɗori, na an ɗora hannu an ɗora ƙafa, aka je aka yi scan, x-ray kenan ce. Duk ɗaya ne ko? Ok, x-ray suka yi, x-ray suka yi, da suka yi sai suka ce wai ƙashin ba karaya. To amma su Suhaila, ai su Suhaila ta gani, a ke kin ga ƙasusuwan ai.
Aka su farfasa su. Aka kawo abin nan, aka ta nan ta ɗaure nan ta ɗaure nan. Amma kuma dai shi kenan dai sai kuma aka ce wai ba karaya. A hannun ma sai aka ce wai shi ma ba duk ba karaya. O'o, nan ma ainihin da suka raba sun yanka jijiya. Duk an sun yanka jijiya hannun ba zai aiki ba, sai kuma ya zama shi ma dai yana nan sai dai ɗinki. Da sai da kuma bullet da ke hannun har yanzu yana wanda ba cire ba. To amma cikin ikon Allah wasu ba su taɓa tsammani rayuwa da gare mu sab. Cikin ikon Allah kawai shi kenan. Kuma ba za a ce wai ina gani. Ganin na da mamaki. Shi likitan idon ce mun kai ka gode ma Allah baya da ƙarfe hu da ido mutum ya gani da wannan ido. To ni ko ga harsashi a nan idon wannan kuma idon gaba ɗaya fincike shi ya dawo da shi nan. Na ɗauko na matsa. Na ɗebo jinin na shafa a gemu ina jiran a tafi kawai. Kashi wani likita ya ce ya je gwada masa ya ce in aka bar wannan mutumin nan da awa 48 to zai zama makaho. To an wuce 48 ɗin amma dai bai mai shi makahon ba. Shi kan shi likitan bai gane wanda ya aikin idon bai ma gane kan gado abin. Sai wani shiru ya buɗe baki. Sai ce idon na ruwa? Ce baya. Kana jin zafi? In ce ba na jin zafi. Ya ce wonderful. Sai sake zaki. Kana baya ruwa? Ce baya ruwa. To ba zafi? Ce ba zafi. Ce a'a. Sai matsa idon da ƙarfi ya matsa ya matsa. Ya ce yanzu baka ji zafi ba? Na ce ban ji zafi. Ni ba jin zafi. Ko harbin ma ai ba mu ji zafi ba. Malama ta ce ban mu ji zafi ba. Na dai ga jini amma ban ji zafi ba. A duk gaba ɗaya sun ce ni ban ji wani zafi. To shi al'amari na Allah, ina ce maka Allah magana ta ƙare. Allah da ta'ala da ya ƙwaci Annabi Ibrahim an yi wurga shi a wuta. An san al'adar wuta ƙuna ne. To shi an jefa shi a wuta ne kuma tana da zafinta har tana ƙona wanda suka hasa ta. Amma shi sai tana mashi sanyin daɗi a lokaci guda. To kuma Allah ta'ala da ya kai Musa alaihi salam gidan Fir'auna. Fir'auna yana neman Musa ya yanka. Sai Allah ya kawo masa Musa a gida. Ya riƙe shi wai ɗansa ne. To shi ne yasa ainihin kuma su suna su gashi wanda suka zo kashewa sai gashi kuma suna wai kuma kar ya mutu. Har wani janar sai ce in ya mutu duk zan kashe ku, yana ga sojoji suna mun shiga uku, akai masa a kai shi asibiti kar ya zo ya cika, in ya cika mun shiga uku, ce duk zan harbe ku. Wanda shi kuma ya zo ya harbe ne fa yana da bindigan shi yana jiran ya harbe. Yana jiran harbe, kuma shine ya gujuwa yana cewa kar a mutu. To ga gani daidai in aka ce maka Allah shi kenan kawai zance ya riga ya ƙare. Sai dai kawai a ihtisabi wajen Allah. Duk abin da Allah ya yi mu a wurin mu daidai ne. Muna muka akwai wani faɗi na hikima mukan ce duk abin da Allah ya hukunta mun yadda in ban da shiga wuta. In aka ji aka ce shiga wuta ne aka ce ya rabu ni wannan wanda wannan ya rabu. Ko a faɗin Annabi Isa ya ce idan Allah ya tambaye ka gobe kiyama ya ce to yaya? Wannan maganar ma na da tsawo ba zan kawo muku duka ba. Yake cewa sai ka ce ya rabu ni mai laifi ne. Sai ce ka ce kuma ya rabu kai mini azabar duk da ya dace. Ai mani. To ya ce to abin da ka nemi ai maka duk irin azabar da Allah sai ce to ya bi maka. To in mu dai kamar gaskiya idan aka ce a shiga wuta aka ce ya rabu ni ko na sa rai da rahama ne. Amma in ba shiga wuta ba ne duk wani abin da Allah ya sai ka ce masha Allah. Masha Allah mun gode ma Allah da abin da Allah ya yi. In ban da shiga wuta. Mutum da yawa zai yadda ya shiga wuta. Nan ne ba haka yadda ba, amma idan wata musiba ce ta zo sai ka karɓe ta, ka ci haka Allah ya kaddara, kuma kai ka nemi lada wajen Allah ta'ala. Allah ta'ala ya kamba lada. Allah ta'ala ya ba mu lafiya. Ya ƙara mana daure, ya tabbatar da dogadigin mu. Kuma nasiha dai shine a daure, a daure, a daure, a daure, a daure, a daure. Kuma lalle ni na wasu ba ina ba da tsoro ba ne. Hakikanin magana nake cewa lalle fa jarabawa ba ta kare ba. Za ta ci gaba ne. Kuma kamar da kuka sani amma jarabawa makaranta na aji na gaba ya fi na baya wahala.
Ko ba haka ba ne? In ka ƙara gaba sai kuma a ƙara tsaurara jarabawa. To haka nan in daraja ta yi gaba, to kuma za a sake ƙara tsauri. Ta sake gaba sai a ƙara tsauri har ya zuwa ainihin ƙarshe. Na san wani lokaci muka ji abubuwan suka yi tsanani, suka ce shuhada sun huta. Ga su da su da su shi kenan, su sun huta abinsu. Mu ne nan dai muke fama, ba mu san kuma ya za a ƙarata ba. Fatan da muke shine Allah ya ba mu sabati. Insha Allah azim, da yake mun so mu yi mu gama kafin magariba ne, har gashi magariban ta cin mana. Don haka za mu karkare haka nan insha Allah.
Muna wa Allah godiya bisa wannan shiryar da ya nuna mana a gurin su malam, kuma muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da mu tare da su malam. Allah kada ya canza mana wasu ba da halayen mu. Kuma ba mu da wani kalmomi da za mu yi malam godiya akan wannan jarabawa da ta same mu, domin ita jarabawan daraja ce, kamar yadda su malam suka sha faɗi. Muna fatan Allah ta'ala ya wa malam sakamako da abin da yake manya-manyan bayin Allah. Ya tabbatar da mu, ya karɓi shahadar shahidanmu, ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, kuma waɗanda suke tsare a hannun azzalumai Allah ta'ala ya gaggauta kuɓutar da su. Allah ta'ala ya wa malam sakayya ta alkhairi. Domin wannan bala'o'in da ya sami sauran al'umman malam, to ta su malam ta fi tsanani akan ta kowa. Domin in mutum yana da ɗa, to ɗansa bai kai na su malam ba. Kuma in yana ganin sauran mutane, shi sauran mutanen duka shi ma na malam ne. Allah ta'ala ya ƙara wa malam haƙuri. Allah kada ya canza mu da wasu. Kuma muna wa su malam ta'aziyya na rasa ‘ya'yayensu da sauran al'umma gaba ɗaya. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya karɓi uzurin sauran ‘yan uwa gaba ɗaya. Kuma muna ƙara jaddada wa malam neman yafiya bisa gazawarmu. Allah ta'ala ya yafe mana. Allah kuma ya sa a yi da mu. Allah kada ya canza mu da wasu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Insha Allah, sai dai mai addu'a kawai ko? Insha Allah, mu gabatar da salati goma goma. اللهم صل على محمد، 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 اللهم صل على محمد. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لشهدائنا كل الذين قتلوا صبرا واحتسابا في الحسينية وفي جليس وفي دار الرحمة، والذين قتلوا على طرقهم في الدخول إلى زاريا لإمدادنا، والذين قتلوا سابقا ولاحقا، وخاصة اللهم يا رب الشباب أبي الفضل العباس منهم وأطفال الانتظار، وكل الذين قتلوا صبرا واحتسابا في الحسينية وفي جليس وفي دار الرحمة، والذين قتلوا على طرقهم في الدخول إلى زاريا لإمدادنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واقبلهم يا رب عندك الشهداء، وألحقهم بالأحياء المرزوقين، وارد لهم الكرة في الرجعة عند ظهور القائم. صلواتك وسلامك على ربي وعجل فرجه. اللهم اجعلهم من أعوانه وأنصاره وأتباعه وأشياعه والذابين عنه والمقاتلين بين يديه في زمرة أوليائه. اللهم عجل الشفاء لجرحانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم داوي جرحانا. اللهم فك أسرانا والمعتقلين والمحبوسين منا والمسجونين. اللهم عجل لنا الفرج مما نحن فيه. اللهم عجل لنا الفرج مما نحن فيه. اللهم عجل لنا الفرج مما نحن فيه. اللهم أخرجنا من هذه المحنة يا رب سالمين، آمنين، غانمين، مكرمين، عظماء، أعزاء، واجعل أعداءنا وحسادنا والباغين علينا والمستهزئين بنا والمتربصين بنا والطامعين فينا أذل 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 وعجل ذلك يا رب بحق محمد. اللهم عجل الانتقام لنا من الذين ظلمونا. اللهم عجل الانتقام لنا من الذين ظلمونا. اللهم عجل الانتقام لنا من الذين ظلمونا. اللهم رب البهاء والعظمة والكبرياء والسلطان، أظهرت القدرة كيف شئت ومننت على عبادك بمعرفتك وتسلطت عليهم بجبروتك وعلمتهم شكر نعمتك. اللهم فبحق وليك علي أمير المؤمنين المرتضى للدين والعالم بالحكم ومجار التقى إمام المتقين، صل على محمد وآله في الأولين والآخرين. وأقدمه بين يدي حوائجي ورغبتي إليك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تنتقم لنا من الذين ظلمونا. اللهم انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا جزاء وفاقا. ربي اللهم اقتلهم بددا وأحصهم عددا ولا تضع على ظهر الأرض منهم أحدا. اللهم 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 مثل بهم واجعلهم إذة لغيرهم. اللهم خذهم يا رب أخذ عزيز مقتدر وأرنا فيهم قدرتك وأقر بذلك عيوننا. اللهم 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 انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا جزاء وفاقا رب، وعزز أمرنا بذلك رب. اللهم أعزنا وأذلهم، اللهم أعزنا وأذلهم، اللهم أعزنا وأذلهم، اللهم أعد كعبنا عليهم، اللهم أعد كعبنا عليهم، اللهم أعد كعبنا عليهم، اللهم أعنا عليهم ولا تعنهم علينا، اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا، اللهم سلطنا عليهم ولا تسلطهم علينا، اللهم أرنا الثأر منهم واشف ذلك صدورنا وأذهب بغيظ قلوبنا وأقر بذلك عيوننا. اللهم اللهم يا ربي انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا جزاء وفاقا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. اللهم اللهم مزقهم كل ممزق وفرقهم كل مفرق. اللهم زلزلهم واضطربهم وحيرهم واخصعهم وفزعهم وقطع أسبابهم وقطع دابرهم وهزم أحزابهم وفرق جنودهم واختلف كلمتهم والق الرعب في قلوبهم. اللهم ألق الرعب في قلوبهم، اللهم ألق الرعب في قلوبهم، اللهم انصرنا عليهم بالرعب. اللهم أرعبهم يا رب، اللهم ألق الرعب والروع والخوف في قلوبهم. اللهم افزعهم، اللهم اصرفهم روح الراحة، واصرف عنهم الطمأنينة، واصرف عنهم السكينة، واصرف عنهم لذة النوم، واصرف عنهم لذة الطعام. اللهم افزعهم في نومهم، اللهم افزعهم في يقظتهم، اللهم افضحهم حتى يبوح كل واحد منهم بما فعل بنا. اللهم افضحهم حتى يكذب واحد منهم نفسه. اللهم افضحهم حتى يكذب بعضهم بعضا ويلوم بعضهم بعضا ويلعن بعضهم بعضا ويتبرأ بعضهم من بعض ويقتل بعضهم بعضا. اللهم ألق العداوة والبغضاء بينهم. اللهم اضرب بين قلوبهم واشغلهم بأنفسهم وابتن بعضهم ببعض واجعل بأسهم بينهم شديد يا ربي. اللهم ألحق بهم كل من ضارهم، وألحق بهم كل من ضارهم وكل من شايعهم وكل من رضي بما فعلوا بنا وكل شامت بنا وكل مستهزئ بنا وكل متربص بنا وكل طامع فينا من شديد أو ضعيف، قريب أو بعيد، صغير أو كبير، أينما كانوا وحيثما كانوا ومهما كانوا ومتى ما كانوا، يا رب أنت أعلم بهم منا. اللهم اللهم اكفنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وحل بيننا وبينهم واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنى شئت بحولك وقوتك وقدرتك وعظمتك وجبروتك وانتقامك يا عزيز يا جبار يا قهار يا متكبر يا منتقم يا منتقم يا منتقم، إنك عزيز ذو انتقام. أليس الله بكاف عبده؟ بلى. اللهم اكفنا إياهم يا رب. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ بلى. اللهم انتقم لنا منهم يا رب. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، إلا انتقمت لنا من قتلة رجالنا ونسائنا وأبنائنا وبناتنا وأطفالنا. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، إلا عصمتنا من شرور هؤلاء القتلة ورددت كيدهم في نحورهم وحلت بيننا وبينهم وكفيتنا إياهم بحولك وقوتك. اللهم كثر عددنا، اللهم كثر عددنا، اللهم كثر عددنا وكثر شوكتنا وأخرج الخوف من قلوبنا وأدخل الخوف والرعب والرعب في قلوب أعدائنا وانصرنا عليهم. اللهم أيدنا بنصر منك يا رب وبجنود من ملائكتك وبجنود من مؤمن الإنس والجن، وبجنود من جنودك، فإن لك جنود السماوات والأرض، وبنصر منك يا رب، وما النصر إلا من عندك، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اطر بدمائنا، اللهم اطر بدمائنا، اللهم اطر بدمائنا، اللهم اطر بدمائنا وظهرنا ووترنا، وكف عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها بأس كل باغ وطاغ وجبار ومعاند، إنك أشد بأسا وأشد تنكيلا. الحمد لله حق حمده، وصلى الله على صفوته من حقي من خلقه محمد وآل بيته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. To insha Allah.